Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
Gashi kawai ya kamata a yi.
Abin da ya sa na rabo ku daga gari na dawo da ku bayan gari, ba don komai ba saboda tsame ku daga cikin waɗancan. Tun da nake koyar da rawa ban taɓa ganin ƙidahuman mutane masu ƙwaƙwalwar jaki, masu toshashiyar ƙwaƙwalwa, marasa hikima da kaifin basira ba irin wayancan maza. Duk lokacin da nake ba da rawa ko nake koya muku wani abu, ku ne kuke da ƙwaƙwalwar da kuke ɗauke komai. Saboda haka wannan ne ya sa na tsaya na tuna wani abu da Bature yake cewa a Brilliant Intelligent Agency. Wannan shine na tsaya na karewa hikimar da hankalinku da kaifin basirarku. Na tsaya na ce ya kamata in tankaɗe ku, in rege ku daga cikin waɗancan masu toshashiyar kwakwalwar kwaɗo, in fito da ku bayan gari domin na muku audition.
Gaskiya kam.
A kwanan nan zan je America, zan je London, zan je a London ɗin ma zan je Maryland. Maryland ɗin nan da zan je, Turawa ne suka kirawo ni saboda za a yi audition a can domin in je in ba da gudunmawa ta a matsayina na wanda na goge tun gogewa bata zama gogewa ba. To shine nake ƙoƙarin zan saƙa ku a cikin wannan tafiya.
Da mu ɗin?
Eh, amma kar ku gaya wa'ancan. Kar in zo gaya muku zance ku je ku yi siɓin da baki ku gaya musu su dawo, eh, kar ku gaya musu. Shine
Salamu alaikum.
Shine audition.
Sannunku. Ni ma na kuma ɗauka hoto kuka zo kenan.
Shine audition.
Bawan Allah.
Ya akai?
Ni ma na zo kai mun hoto mai kyau dan an ce ka iya hoto mai kyau ko?
To da kika zo miki hoto na san ki, ban san daga ina kike ba, haka kurin sai wa ya gaya miki hoto nake yi?
Ai na ɗauka mai hoto ne da na ganka da abu a wuya.
Kin gafara nan. Da hoto da mai ɗaukar hoto da dodon hoto da wani wanda yake ganin shi hoto yake yi, ni na fi ƙarfin a kira wani mai hoto, sai dai baban kakan wanda yake ƙoƙarin zai ɗau hoto. Nan da kika gani Kannywood ce tsantsa. Kannywood.
Haka.
Kani nan production ce.
Na me?
Hukumar shirya fina-finai ta duniya ita ce wannan.
An zo gurin. Dama wallahi abin da nake so, ina ji a rediyo, ina jin to ina ta ma fa Allah ya haɗa ni da kai. Kai ne me?
Ma sai aka ki hikima ta ɗauko mahaukata sa su a fim ce. Ai maganin ki kawai kai ki wajen masu rawar kukuma, ki wuni kina rawa a gaban masu kalangu ko sansanin wasu 'yan bori, ki je ki hau na kada ko sarkin rafi. Wannan shine kawai abin da za a yi.
Wallahi ni ban iya rawa ba, amma dai ni fa ban iya rawa ba. Ni kawai dai abin da ya sa tun da har ka gaya min haka na zo fim ne, shi kenan gani ga ka kuma wallahi ko ɗanka nake.
Zan kun wai so na take.
Allah ka gama burge ni.
Ka ji wai so na take, ta ga banza kenan. Ba abin da zan yi da wannan.
Gaba ɗaya ta raina mutane wallahi.
Ni da nake tare da duniya tsala-tsalan mata irin wannan farare tsala-tsala har ki zo ki ce min wani abin nan. To amma baka cewa baka kin masoyinka ko ba haka ba ne.
Ina ruwan ku to?
Wannan ta zo min da Wannan tana so in yi casting ɗinta.
Wallahi kishi ne kawai ka banta.
A ki rabu da duk na fama da irin su. Ina fama da lokacin da Karishma Kapoor ta fara zuwa guri na, haka muka da ita. Karishma Kapoor haka muka da ita. Priyanka lokacin da ta zo daga India, na baro wannan ta zo, haka muka da ita.
Dan Allah ɗaya. Malam.
Ye?
Har India ka taɓa zuwa? India fa kace.
Wannan ina ganin sai na zabga mata mari za ta san waye.
Kamar ya kamare ni ba so ya kace. Robusa. Robusa namu.
Kuma ne kin san ni jama'a ce da ni. Sai in ji daɗi rabi kuma sai raina ya ɓaci rabi.
Ina son ma tambaya Dan Allah dan annabi wa'annan matanka ne?
ɗaya. Wayannan gaba ɗaya nan da kika gani. Wannan production ɗina ne.
Kaman Yan fim ne su.
Eh, production ɗina ne. Eh, waɗanda zan ke sa a fina-finan.
To Alƙur'an ba ku isa ba ku kai ni a gurin shi. Ko?
Kin ga tsaya tukunna. Ai kowa da ranarsa. Za ki iya mana rana.
Eh.
Abin da za ki ke mana mun ji ba za mu kyamace ki ba, amma duk ranar Juma'a ki mana ƙoƙari katuwar mara da miyar man shanu. Mara da mara da miyar man shanu. Mara da miyar man shanu. To saboda haka mun ji za mu ɗauke ki, amma ki rinka ka mana abinci.
Wallahi ba zan kawo ba, ai ni na zo kenan, kai an gaya ma gida zan koma. Alƙur'ani da in koma gida ya dai su gana a talabijin, kuma wallahi ba zan je gida ba, na rabu da gida kenan.
Wannan ba ta da kwarkwarce.
Wannan kwarkwar kwarkwar sini si. Wannan na gane cewar idan aka kawo tuwo da mara da miyar man shanun ma ci za ta. Idan ban kari tsiman ga na zane ki ba, Allah ya tsina.
Ko ka zane ni kai zaka.
Na fi ki rashin kunya wallahi. Na fi ki rashin kunya. Dan iska ne ni kungurmi wallahi. Wannan aka kawo tuwo da man shanun ma sai ta fi mu ci.
Wallahi daman yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Wannan ma kuka ce, ku zo mu bar gurin da Allah.
Wallahi duk inda za ka kafa ta kafa ka, wallahi kafa ta kafa ka.
Mayan fim ne, mayan fim.
Assalamu alaikum masoya, da fatan an shigo lafiya. Duk wanda ya shigo wannan kamfani na Fahimta Global World Dubai, general manager na wannan kamfani ma'ana GM Alias Kano, Ubangiji Allah ka fitar da mu lafiya. Inda babban jarumin mu a wannan gida ma'ana Idi Miga tare da babban jaruma Amira Kurkura tare da ɗaya jarumar yarinya Rumaisa. To masoya, da fatan an shigo lafiya. Idi Miga, an ka shirya, bismillah.
Kin zama sele.
Ka zama sele.
Na zama sele.
Iye ne kamulin mutum yau, amma ƙiri-ƙiri yaron nan ya zo ya ɓata min yaro. Eh, ƙwarai kuwa. Saboda ka yanzu abin da nake so da kai, ka je ka nemo mun, ko baka fahimta ba ne? Ba shine limamin garin nan ba? To ka nemo mun shi.
Yanzu liman fada za a kira.
Da kake wannan tono-tonon, wannan zanen da yake kan ka san abin da yake rubuta a hularka? Fa fa da kake wannan tono-tonon da a fasara maka?
Me fasaran wannan ita faɗin? Ka san sai ku manya sanin fasarar ta.
Fa faroma.
Roma.
Da ya je ka nemo mun shi.
To ba matsala, ranka dai.
Wallahi sai ni maganin sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah.
Ai ana yin haka magana ta ƙare.
Madalla.
Eh.
Ai a fadan nan in dai kana nan mulki na gaskiya yayi. Haba, duk wanda bai yabi mulkin ka ba a garin nan ai ba dan arziki bane.
Wallahi ba dan arziki bane.
Zubar gade. Na ce a'a, zubar gade. Haka kurin ba sa ka akai ba. Mutumin da za a zo a shari'a da wanda zai kira me kuma na narkiya sai ya ce kai ka zuga.
Kana nema a garin nan ka watsa min tafiya. Ka tsaya ka dage ka haƙiƙice sai ka watsa min ƙasa a ido. Na zo na yi iya bakin ƙoƙarina, na tattaro mutane na koyar da su rawa, na zo garin nan domin nuna wa mutanen garin nan cewar na san rawar da ba wani mahaluki da ya santa. Amma kana zuwa kana gaya wa mutane cewar ni mutumin banza ne. Da ni da kai kake samu na, kake ban shawarar nan zan iya ɗauka, zan iya kallon ka a matsayin mutumin kirki, zan iya karɓar lambar ka. Idan wata rawa ta zo, rawar malaja ko rawar daga, sai in kirawo ka kai rawa in baka wani abu. Amma ka dage ka tsaya ka haƙiƙice kana nuna wa yara na cewar.